Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tamu, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kun ka sani dai, sunana Nuhu Shehu Kajiji. Karatun namu na yau zai koyar da ku yadda za ku blocking ɗin ATM card ɗinku ta cikin wayar abokinku ba tare da kun zo banki ba. Idan dai ba manta ba, a cikin wannan tamu na koyar muku yadda za ku blocking ɗin ATM card ɗinku ta cikin application ɗin GT World na GT Bank. Sannan kuma na koyar da ku yadda za ku blocking ɗin account ɗinku na GT Bank ta cikin wayar abokinku ba tare da kun zo banki ba. Wata rana za ka ga ATM card ɗin mutum ta faɗi ko kuma ya yi kuskure ya bai wani sirrin ATM card ɗin shi ba tare da ya sani ba. A daidai wannan lokaci ana buƙatar ku yi blocking ɗin wannan ATM card ɗinku domin ku hana kuɗi fita daga cikin account ɗinku na banki. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon namu na yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi yadda za ku blocking ɗin ATM card ɗinku ta cikin wayar abokinku ba tare da kun zo banki ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan darasin namu, idan ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, wato Sirrin Banki TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Na farko dai, idan buƙata ta same ka, ana son ka samu wayar abokinka, ya danganci kowane layi ne a cikin layin shi, cikin wayar shi, misali irin MTN, Etisalat, Glo, Zain. Za ka yi amfani da wannan wato wurin ganin cewa ka yi blocking ɗin wannan ATM card ɗinka ba tare da ka zo banki ba. To a yawan lokaci sai ka shiga cikin gidan kira a wayar shi, sai ka danna *737*51*10#. A yawan lokaci sai ka kira da kowane layi ne, ya danganci MTN, Etisalat, Glo a Zain. Sai ka kira, misali mu ce SIM 1. Kana kira za ta nuna cewa "Kindly input the number", wato a wannan lokaci ana son ka sa account number ɗinka da kake amfani da ita na wannan account ɗinka da ke da connecting da ATM card ɗinka. Misali 01 09 055 904. A wannan lokaci sai ka aika musu, kai sending. Kana sending, za ce "You are about to hotlist the card with number 0109055904. Enter PIN to continue or press 0 to cancel." To a wannan lokaci ana son ka sa PIN ɗinka na ATM card. Kada kai kuskure ka sa PIN ɗinka na transfer. A'a, PIN ɗinka na ATM card, misali a ce wannan shine PIN ɗinka na ATM card. Wannan lokaci gashi ne guda huɗu, sai ka tura musu misali. Kana tura musu, idan ta blocking za ce maka "Your card has been hotlisted", kamar da kuka ga zan rubuta muku a daidai lokaci. Ka riga ka rufe wato wannan ATM card ɗinka. To yanzu me ya dace a ce ka yi bayan ka rufe wannan ATM card ɗinka? To a yawan lokaci sai ka jira har lokacin da an ka dawo aikin banki, ko kuma idan aikin banki ne sai ka tafi domin ka yi sabuwa. Idan kuma baka so buƙatar ka yi wata sabuwar ATM card, a wato sai ka tafi ka yi unblocking ɗinta a bankin, sai ka ce musu ka yi blocking ATM card ɗinka saboda wani issue, wata matsala akan cewa ta waɗi. To don haka yanzu ka gano ATM card ɗinka, kana son a yi maka unblocking ɗinta, wato a yi buɗe mata kenan. Insha Allahu a daidai lokaci za su anshi ATM card ɗinka kuma su yi maka unblocking ɗin wannan ATM card ɗinka. Sannan kuma za ka iya unblocking ɗin ta da ATM card ɗinka, wato ta amfani da ATM machine ta bankinka. Insha Allahu a bidiyon na gaba zan nuna muku da za ku irin wannan unblocking na wannan ATM card ɗinku da ATM machine ba tare da kun shiga banki ba. Na gode da kulawa ku daga naku Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi. Ku biyo ni a bidiyon na gaba domin ganin al'amuran da sun kai harkar banki. A daidai lokacin da ke muku fatan kasancewa tare da ku a cikin bidiyo na gaba.